صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، حقيقة الله تبارك وتعالى ya yi umarni ga bayinsa, kamar da umarni ga bawansa kuma annabinsa Annabi Ibrahim da yi kwalala zuwa ga wata ibada mai girma. Wa'adhin fi nas bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim da ya kira dukkan al'umma da zo aikin haji, ya zarci ɗakin Allah da yake garin Makka mai alfarma. Allah ka kai mu wannan guri. Hakika wannan ibada ce ta daban wadda idanun mutane na duniya suke koma zuwa gare ta a wannan lokaci. Wannan ibada ce ta musamman wanda zukatan bayan Allah suke koma zuwa ga wannan gari, kamar da Annabi Ibrahim Khalil lokacin da ya ajiye iyalansa a wannan guri garin Makka. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Yace ya Ubangijinmu, hakika na sanya wansu daga cikin iyalaina a wannan guri, wadi fako ne wanda babu shuka a cikinsa, inda baitikal Muharram, kusa da ɗakinka, lokacin ɗakin babu shi. Ya yi musu addu'a, rabbana li yuqimu salah. Wannan shine wajibin mahaifi da mahaifiya su dinga ‘ya'yansu addu'a wajen bautawa Allah. Yayi kaɗan ne suke cewa Allah ya sanya ‘ya'ya nasu zan bayan Allah salihai, su nan kula da ibada da sallah. Allah ka samu dinga ‘ya'yanmu wannan addu'a. Addu'a da Annabi Ibrahim ya yi musu, shi sa garin nan hayin suke sallah, ake kiran sallah, ake tabbatar tauhidi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Yace faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya af'ida zukatan mutane, tahwi ilaihim ay tusri ilaihim widadan wa hubba, yadda zukata za ka ga mutanenmu. Kai in ka ɗauki wannan aya, ka ɗauki malam Bahaushe ɗan Kano, ta ishe mu aya. Za ga mutanenmu a ƙauyuka, a ƙauye irin ƙauyen nan wanda mota ba ta bi, amma sai gansu a garin Makka, wanda a garin nan cikin birni ba a san su ba, ba su da kuɗi, su ba kowa ba ne, amma sai ga Allah ba su da sun je garin Makka, har aka sanya musu takari saboda tsananin san ɗakin Allah. Duk da cewa ana samun abin da za a sa a baki, amma dai wallahi suna son wannan gari. Gari ne mai zafi, mai tsananin wahala. Garin ba a tsintuwar kwandala saboda kowa ya riƙe tasa. Gari ne wanda in baka da kuɗi kaɗan ne za su kalle ka. To amma sai kasance mutanenmu wanda suke ƙauye ba su da komai suna zaune a wannan gari, suna son Makka, Makka tana son su. Har cewa ake rayuwar Makka ba ta sai da Hausawi. Akwai Hausawi, akwai Barnawi, akwai unguwa sunanta Suqul Barno, Barnawiya. Wannan falala ce da Allah ya ba baki, Allah mun gode maka. Wala nuzakki ala Allah ahadan. Ahibati fillah, aikin haji ibada ce wata tattaro nau'o'i na ibadoji wanda ba cika samun su ba a ko ina sai a wannan lokaci. Alhajju ashhurun ma'lumat. Hakika aikin haji watannai ne da aka san su guda uku: watan Shawwal, watan karamar sallah, da Zulqa'ada da Zulhijja. Yanzu mun kusa mu shiga ƙarshen Zulqa'ada, sannan mu shiga cikin Zulhijja. To duk wanda Allah ya bashi damar yin aikin haji, fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Ba mu sani ba ta a cikin nan wani ya tafi, muddin ba su hana biza ba. In dai biza abu da take, al'amarin Allah mai sauƙi ne. Ta yi rabin masallacin duk su tafi, Allah ka kira mu. Ahibbati fillah, hakika aikin haji yana da fa'idoji da amfani kala-kala. Malamai sun rarraba wannan amfani da fa'idoji zuwa gida biyu.
Kashi na farko shine amfani na duniya. Allah ce liyashhadu manafi'a lahum. A je aikin haji mutum ya samu abin da zai amfane shi na rayuwar duniya. Laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi a gare ku mutum ya je aikin haji ya nemi falalar ubangijinsa, ya nemi arziki, ya yi sana'a, ya siyo ya sayar, ya yi aiki da jikinsa yadda mutanenmu suke yi. Wani ya wanke mota, wata ta goge garu da tiles a gidajen Larabawa, ta samu riyal to ta zama hajiya a Kano. Wannan falala ce, Allah bai hana ba. Daga cikin wayannan fa'idoji, abu na farko, at-tadamun al-ijtima'i, haɗin kai na al'umma musulmi a garin Makka lokacin aikin haji. Za a yi sahu da baki da fari da fari-fari da dogo can da ɗan gajere, duk sun haɗu. Kowa yarensa daban, siffarsa daban, abin da yake ransa daban, amma suna kallon alƙibla ɗaya, suna kabarbari iri ɗaya, suna sa tufafi iri ɗaya. Ba inda ake samun wannan sai a garin Makka. A garin Makka dama ce da mutum zai samu tattalin arziki a rayuwarsa na al'umma ko a karan kansa, ya je da jarinsa ya so kaya. Zuwa aikin haji dama ce wanda mutum zai iya ɗaukan halayya na ɗabi'u na mutanen da bai san su ba a garin Makka. Akwai attakaful al-ijtima'i, taimakekeniya na al'umma wanda ake samu a lokacin aikin haji. Mun sha jin labari wani alhaji an sutale masa kuɗinsa, jakarsa ta riyal ɗin duk an sace. Sai 'yan shema sai su haɗu a yi karo-karo, sai su haɗa masa riyal ɗin da ya fi nasa, ikon Allah. Da riyal 1,000 gare shi ko 2,000, sai a haɗa masa riyal 5,000. Yake ci gaba ta kai shi a sake sacewa. Allah kiyaye. A aikin haji ake samun canjin khibrat, experiences, ilimin da ka sani ni ban sani ba. Ka haɗu da mutum baka yi larabci ba amma ya yi turanci, sai ku haɗe a nan. Ya maka bayanin garinsu da inda ya taso, da yadda musulmi suke a ƙasarsa, da sana'arsa. Ka ɗauki iliminsa, ka yi wata ran kana da kuɗi ka je garinsa. An haɗa mai danƙon zumunci da alaƙa. Kai aikin haji muntada ne na siyasa, gurin zama ne na siyasa inda take haɗa sarakunan duniya ga baki ɗaya. Daga cikin wannan gudunmawa lallai daular Saudiya abin a gode mata ce. Tana gayyato wasu shugabanni su zo su yi aikin haji, ta haɗa su a guri ɗaya su ci abinci, a samu connection. To abin da ya fi dacewa a dinga ɗora musu a wannan guri, a dinga tuna musu nauyin da Allah ya ba su. Kai musulmi ne, ni musulmi ne, ina gabas kana yamma, me za mu yi mu taimaki addinin Allah? Me za mu yi mu haɗa kan al'ummar duniya gabaki ɗaya a bisa tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ba kawai a haɗa mu ci abinci kayan daɗi ba, ni shugaban kaza, kai shugaban kaza, salamu alaikum, salamu alaikum, kowa ya koma. Amma lallai a sa musu irin wannan manufar, su san cewa akwai manufa da Allah ya ba su dama suka zo wannan guri. Akwai aya, innama yatadhakkaru ulul albab. Sannan wannan guri da muke gani, garin Makka, har ila yau guri ne wanda yake ƙara mutane dama ta sanin buɗe ido ko yawon buɗe ido. Mutumin da bai san duwatsu ba, bai san sahara ba, in ya je garin Makka zai ga sahara, zai ga duwar watsu masu zafi. Kai zai je ga dutsen Uhudu, inda dama ya je inda aka yi yaƙin Badar. Kai zai je filin Arfa ya ga Jabalin Rahma, zai ga guraren da Annabi sallam ya tafiya da sahabbansa, zai ga inda Zubaida mata Haruna Rashid ta hanyar ruwa daga hanyar Arfa zuwa Muzdalifa, akwai gurin hanyar zu. Zai ƙara ilimi, ya san irin magabatanmu sun ba da gudunmawa wajen addinin musulunci. A gurguje, lokaci na tafiya, idan muka dawo almanafi al'ukhrawiyya, fa'idoji da amfani na lahira. Farko, tahqiqu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aikin haji kacokam ɗinsa shine mai labbaik Allahumma labbaik, tabbatar da la ilaha illallah, tabbatar tauhidi, kada ta Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma duk wanda ya je mun masa kyakkyawar shaida, insha Allah abin da ya kai shi kenan. Ko da zuciyarsa akwai wani abu na duniya, insha Allah Allah gyara zuciyarsa. Saboda bai tafi America ba, bai tafi Dubai ba, bai tafi Ingila ba, ina tafi? Makka. Wannan shaida ce. Sannan mun gan shi da ihrami, za masa kyakkyawan zato, kuma yana faɗin labbaik Allahumma labbaik, ba ruwanmu da zuciyarsa. Sannan aikin haji har ila yau dama ce ta ƙarfafa imani. Da wuya mutum, da wuya mutum, Allah ne kan san shauran mutane, amma da wuya mutum in dai yana da gwargwadon imani ya zo garin nan bai taɓa ganin ɗakin Allah ba, ya je ya ɗawafi, ya zo ya sa'ayi inda ake cewa ana zuwa, ana zuwa, sai yau Allah ya kashi, kaga ya fito idansa bajau.
To ya mutum ya fito idonsa bajau, sai ya ji sanyin imani a ransa, sai ya ji jikinsa, tsiga jikinsa tana tashi saboda tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun ga wayanda ba su iya larabci ba suna zubar da hawaye. Mun ga mutanen mu Hausawa ba sa so su juya wa Ka'aba baya saboda soyayya da santa, amma Allah ba su wannan dama, wallahi da baya da baya suke fita, ba sa so su juya wa Ka'aba baya, kada a ce daga wannan shikenan. Aikin haji yana nuna mana yadda mutum zai girmama abin da Allah ya haramta. Duk mutumin da ya ce labbaik Allahumma labbaik, umra zai ko aikin haji, an haramta masa wani abu, muddin ya sa wannan kayayyaki, bai sanya tufafi ɗinkakke ba, bai sa kufi ba, ba zai nemi aure ba, ba za a nema masa ba, ba zai ci naman da aka farauto ba, aka farauto don shi ko yayi farauta, ba zai cire farautansa, bai cire gashinsa ba, bai sa turare ba. To irin wannan ma mutum ya kula da abin da aka haramta masa ɗan kaɗan ɗin nan. Zalika man yu'azzim hurumatillah. A aikin haji ake samun wannan. Sannan mutum ya girmama guraren da suke tuna mana Allah, shine sha'airillah. Mutum ya ga ɗakin Allah, ya girmama ɗakin Allah, ba dan ita muke bautawa ba, ba bautawa Ka'aba ba, bautawa Ka'aba, sai dai alama ce, symbol ne Allah ya sanya mana dan mu tuna shi, mu girmama shi. Guri ne na haɗa kai, yake haɗa al'ummar musulmi gabaki ɗaya. Sannan mutum ya gan shi a Safa da Marwa, inda mahaifiyar Annabi Ismail ta tsaya kan wannan dutse, ta gangaro, ya tana cewa ta yi, Annabi Ibrahim ya yi, annabawan Allah sun yi, Annabi Muhammad sallam ya yi, shi ma gashi ya zo na yi. Wannan rahama ce da ni'ima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Hakika aikin haji, mu sani, alhajju Arafa. Duk mutumin da bai samu Arfa ba, ba shi ba aikin haji. Mutum ya sani a cikin wannan ranaku na ayyamul hajj akwai a'zamu yawmin, rana mafi girma a duniya, afdalu ayyamid duniya, ita ce ranar babbar sallah, da kuma yawmul qarri, ita ce ayyamu tashriq, 11, 12, 13. Ashe aikin haji ba guri na wasa ba, guri da tana mana irin wannan lokaci mutum ya ci ɗamara ya tafi. Masu magana suke cewa a yanzu an buga kuge na tafiyan aikin haji, an busa usur, ana so alhaza su fito. Garin Makka da Madina sun fara cika da alhazai. Za ka gansu alhazan nan, kai ka ce ba mutane ba, kai ka ce wasu jama'u ne na daban daga cikin mala'iku. Sun sa fararen kaya, ba mai shadda, ba mai gagara gasa ko ta riga daban, duk kayan su iri ɗaya, suna lafazi iri ɗaya, suna kallon alƙibla iri ɗaya, suna mu'amala iri ɗaya, a guri iri ɗaya. Ba a samu wani sai aikin haji, ahibbati fillah. To a wannan guri, shin bawan Allah ya zo wannan guri wanda bai taɓa zuwa ɗakin Allah ba, ba zai gode wa Allah ba? Ka duba irin filin da mutum yake ji, a shu'ur, yadda mutum yake ji a kansa, wani tsari na daban, wani imani na daban ya samu kansa a wannan guri. Rahama ce da falala ta Ubangiji. To me zaka ce in kai ne? Me zaka ce in ni ne? Musamman ma a ce mutum ya tsaya a ranar Arfa, musamman ma a ce mutum ya gama aikin hajji lafiya, ya dawo da iyalansa lafiya, sannan raja'a ka yawmi waladatuhu ummu, ya kuma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Bai fi wannan daɗi? Mutum ya kashe kuɗi bai hasara ba, tijaratan lan tabur, tijara wacce take za a samu riba, riba kan riba, ninkin ba ninkin. Ahibbati fillah, kan na sauka, lokaci yayi, wajibi ne a godewa Ministry of Hajj Affairs wal Awqaf, ministry ta Saudiya wacce take kula da aikin haji. Idan aka yi maka bayani ko ka ga hoton yadda suke ɗaukan nauyi, yadda ake gudanar da aikin haji da kulawa da aikin haji don baƙin Ubangiji samu sauƙin aikin haji, za ka yi mamaki irin kuɗin da ake kashewa. Ko da sun je sun kashe kuɗin a Dubai, amma dai wannan kuɗin da ake kashewa don alhazai, madalla da wannan aiki. Sannan ala ra'asihim wannan hukuma ta Khadimul Haramain Sharifain, duk da aibukansu, duk da kusakuransu, amma nan suna kyautawa. A sanar cewa atbi sayyi'atal hasana, in kai mummuna ka bibiye shi da me? Da kyakkyawa, tamhuha, sai goge zanubin. Allah ka mana afuwa. To amma dai hukumar Saudiya tana gwadawa, musamman tana so ta shigar da abubuwa na zamani na kwamfuta wanda suke aiki da kansu. Kai a harami an samu abin da yake baka Zamzam, inji ne mai tafiya da kansa. An yi wanda ke ɗauko Qur'ani mai tafiya da kansa. Duk a maida garin Makka ya koma zamani. Wannan alkhairi ne babba. Sai ga Bafulataninmu mai sanda a wuyansa a kafaɗa ya zo ya danna wannan abin da ake zuba ruwa, ya danna ya ɗauki ruwansa, sannan abin ya inji ya tafi sa. Ko ya tambaye shi Ina ne guri kaza? Ka sa lamba ka ta aikin haji, ya nuna maka unguwarka ko da ka bata. Wannan ci gaba ne. Ahibbati fillah. Sannan a Najeriya muna da NAHCON. NAHCON tana gudunmawarta sosai. Muna kwan Allah tabaraka wa ta'ala ya karfafi wannan NAHCON din da aikin da suke yi wajen taimakon alhazai, musamman tamu ta Kano suna ba da gudunmawa kwai da gaske. Musamman idan muka ji labari wasu da dama da ba za su je aikin haji ba, amma wannan gwamnati ta yi ƙoƙari, wanda ba su je aikin haji bara ba za a taimaka su tafi. Wannan alkhairi ne babba. Bai kamata ba a ce ka ba da kuɗinka na aikin haji sannan a zo a ce baka tafi ba, a ce Allah bai kira ka ba. Wallahi Allah ya kira ni, in ji wani ce Allah ya kira ni, ku ne da kuka hana. To daga gan aiki. To amma wannan hukuma ta zo ta ce za ta biya wanda bara bai je ba, shi kamata ya je bana. Wanda ko ka saba tafiya ka zauna ba da Allah kai ka. Wannan tsari ne mai kyau. Ahibbati fillah, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya aikin haji ya zama abin da zai unification, kawo haɗin kan al'umma musulmi, ya ƙarfafa imaninmu, ya sa musulmi su daina yaƙin junansu, su daina zagayya da ake yi, ka zagi malam wane, malam wane ya zagi malam wane. Wannan ba inda za ta kai mu, hasara ce. Mutum ya kula da ibadarsa kadai, shin ya ci nasara a wajen Allah? Shin sallar ka Allah yana karɓa? Mutum ya kansa hukunci akan wannan kadai, ba malamin wane ba. To amma kada kana hukunci akan malamin wane, malam wane ya tafi wajen Allah ya mutu, in ma aljanna in ma wuta, to hukunci me zan yi? Allah ya riga gama nasa, ba ta lokaci ne. Mutum ya kula da kansa, shi ya samu kyakkyawar ƙarshe, ya cika da kalmar shahada. Allah ka ba mu kalmar shahada. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.